Masha Allah, a yau dai Ikram burinta ya cika, ganin cewa Presido a yau ya karɓi soyayyar Ikram. Babu shakka a yanzu babu abin da yake damun Ikram face farin ciki da kuma annashuwa, inda a yanzu haka dai mahaifin Presido ya amince da Presido ya auri Ikram a matsayin matar aure. Babu shakka Presido bai taɓa tunanin zai iya auren wata ba face Sumayya. To ga shi dai a yau ta tabbata cewa Presido dai zai auri wata ba ma Sumayya ba. Daga lokacin da aka ce Sumayya ta ji wannan labari kan cewa Presido zai ƙara aure, zai auri Ikram, abin ya yi mata ciwo sosai, ta kuma nuna damuwarta da kuma rashin kasancewarsa matar Presido, inda ta ɗan ji ba daɗi kaɗan kamar dai yadda ba ta jin daɗin zama a gidansu Raba Gaddama. Babu shakka takurar da Sumayya ta samu a gidansu Raba Gaddama ita ce ta haifar da na sani a cikin zuciyar Sumayya, take jin a ranta cewa dama ta zaɓi Presido a matsayin mijin da za ta aura, ta san cewa za ta samu farin ciki 100% a kan Raba Gaddama. To a yanzu haka dai har Raba Gaddama ya gane halin da Sumayya take ciki, amma tunanin Raba Gaddama ya karkata a kan hankalin cewa Kilishi da kuma sauran yaran gida su suka kasa zama lafiya da Sumayya, kuma su ne sanadiyyar sawa Sumayya duk wata damuwa da ke damunta. Ba wannan ne ke damun Sumayya ba, sai dai irin tunanin da take da kuma irin rayuwar da suka yi da Presido a yanzu. Babu shakka Presido ya yi farin ciki 100%, haka zalika mahaifiyar Presido ta yi farin ciki 100% da jin wannan kyakkyawan labari, inda dama idan ba ku manta ba masu kallo, mahaifiyar Presido ita ce ta takura mai da cewa ya kamata ya fitar da matar aure. To a yanzu haka dai Presido bai fitar da matar aure ba, sai dai matar ce ta fitar da Presido a matsayin mijinta. Daga lokacin da Ikram ta zo ta samu Presido, ba ta taɓa tunanin Presido zai iya amsar soyayyarta ba, sakamakon cewa irin emotion ɗin da Presido ya bata, ba ta taɓa tunanin za ta ji kyakkyawan labari daga gare shi ba. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda muke kawo muku shirye-shirye na masana'antar Kannywood, musamman sizuka irin su Labarina da kuma Gidan Sarauta da Garwashi da kuma sauransu. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, idan ya kasance shi ne wannan zuwan ku wannan tasha tamu ta farko, to da ku daure ku danna mana subscribe, kana ku daure ku danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ku rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin Labarina.